Ka san yanzu Allah ya azurta mu da wasu masana waɗanda suka san abin da waɗanda suka gabace mu ba su sani ba. Sai ka ga mutum wai ya taso, wai yanzu shi karatunsa ya kai ya soki fiqihu. Eh, akwai masu condemning ɗin karatun fiqihu. Kai mutum ya kira Malam Bakar Gumi ya ce wai ba su iya komai ba. Eh, ko ya gano kurakuransa. Na rantse da Allah ne wa Allah alwashi. Duk wanda ya faɗi wannan maganan a gabana ya tabbata haƙoransa na gaba ba nashi ba ne. Wallahi dai ka je a sa maka na roba. Su gama saran dajin, su fito da mu daga duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci. Wai su ne ba su iya ba yau, sai kai dan iya, dan masani.
Risala da aka rubuta ta shekara
Dubi risala ba.
Shekara 300 da tafiyan
Bayan tafiyar Annabi da shekara 300 aka rubuta risala. Amma yau sai kaga wani ya taso jahili murakkabi, la yadri wa la ya'rifu annahu la yadri, wai yana sukan mai risala.
Suna da ɗaliba yarinya za ta yi risala na gaba.
A cikin ɗalibanmu kuma mata za mu zaɓi ɗaya za ta yi mai risala na ƙadi. Tambaya ɗaya in ka masa sai dai ya mutu, wallahi ba zai iya baka amsa ba. Wallahi duk karatunka, ko ka kai Bul'amu ɗan Ba'ura, akwai karatun da baka da hujjarsa a Alƙur'ani, baka da shi a hadisi, dole sai ka haƙura ka dawo wurin fuka ha'u.